Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda da ikon sana da rahamansa ya yarda ya maido mu a cikin wannan hili mai tare albarka, wanda yanzu haka kai tsaye kuke kallon mu a yanar gizo na TikTok. Muna maku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul arba'a, a yau mercredi ce 27 ga wata na 8, août kenan, Augusta, miladiya 2025. 3 ga wata na 3, Rabiul Awwal, hijira 1447. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, muna sanar da ‘yan uwa musamman ma ‘yan Nijar waɗanda suke da ababen hawa wanda ya shahi motuna. A yau ɗin nan insha Allahu wannan gwamnati tamu mai albarka ta fitar da takarda ta ba da izini game da yin rahusa wajen awon mashin. Ko ne mashin ga yanda za a awon shi, za a yi masa takarda a tun daga lundi kenan, kenan 1 ga wata na 9 har zuwa ƙarshen shekara, wata 3. In ba ku manta ba, bara ma an yi haka, kuma alhamdulillah cikin wannan rahusa da aka yi ta bara an samu mutane da yawa su yi takardu. To ko yanzu muna kira gare ku matasa. Hawan inji baya da takarda ba ƙaramin aibi ne ba a cikin ƙasa. Sa'an nan kuma ana samun matsaloli na accident da makamantansu, Allah ya kiyaye, wanda kaga in mutum bai da takarda sai ka iske an koma haɗu ka tashi. Saboda haka yake da kyau da muhimmanci matasa ku tashi tsaye ku ba da himma. In moto ne wanda ake ma permis, ka yi ƙoƙari ka yi permis kinka. Wanda ake ma takarda, ga rahusa na wannan gwamnati mai albarka ta kawo, ka yi ƙoƙari ka yi takardunka ka haɗa cif. Wannan yin takardu shine ke kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da ture ainihin wato cin hanci da rashawa a cikin ƙasa. Amma duk lokacin da aka ce ba za a bi ƙa'ida ba ta ƙasa, to kaga dole ku sai an yi cin hanci da rashawa. Ana gane, domin ba a cika ƙa'idar ba. Kenan in ka gamu da wanda a daidai da kai, in bai kai ka inda ya dace a kai ka ba, matsayinka baka da abu kaza, to kaga zai ce ka kawo abu kaza. To wannan kuma shine abin da ke gurfanar da kowace ƙasa ta duniya, cin hanci da rashawa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsine ma mai cin rashawa da wanda ake baiwa rashawa. Saboda haka kira gare ku matasa waɗanda suke da mayya-mayyan motuna, mashinkin ne da ma ƙananan mashinkin ne, ku yi ƙoƙari ku yi awo. Yana da kuskure sosai a ce mutum ya iya sayan mashin kin jika 600, irin wannan wanda suke ce ma mina na kayi mi? Kabuwayi. Kabuwayi gayu. Irin motar na wanda aka ce ma kabuwayi gayu. Kaga ana samun shi wajen jika 600 aka saye shi ma har da wani abu. To saboda Allah mutum yana iya sayan motar jika 600. Ɗari ɗari har ɗa shidda, amma bai iya hidda jika 80 ya yi takarda ba. Kaga hankali ba zai ɗauki wannan ba fa. Magana ta gaskiya fa. Hankali ba zai reda da haka nan ba. A bar maganar mai tsohon moto wanda bai huce jika 20 ko 30 cikin bola. A kai mai sabon moto ka iya sayan moton jika 400. Saboda girman Allah ba za ka iya yin takarda ba jika 80. Kaga wannan rashin sanin incin kai ne kuma da rashin sanin ciyon kai. Domin duk lokacin da aka tare ka ranka sai ya ɓaci, za ka shiga damuwa, hankalinka zai tashi, za ka ga an ɓata ma lokaci. Amma lokacin da kake da takardar ka tsaf, ko ina kake so cikin Nijar inda ba a hana yawo da moto ba sai ka biya. Ya an tsare ka, ka muka takardu ka kaɓe huska. Ya an ƙare bincikawa a muka ma takardu ka wucewarka. To saboda haka kira zuwa ga matasa 'yan uwanmu 'yan Nijar, ku ƙoƙarta, nan da lundi za a fara wannan promotion na awo, kuna ganin takarda ga ta nan. Kenan wata 3. Kenan ko da asusu na kai ƙoƙari kai wata 3 dai, wata 3 in kana asusu dai. Ana ganewa, ko jika jika kullum kaka adanawa, wallahi kaki watan nan 3 kana tar da jika 80 da goma. Ko jika jika kullum kaka ajewa, to kaki watan nan 3 ka aje jika 80 da goma, sai ka zo ka auna.
Mutane su zan sai yawo kishi a cikin rayukansu, kakka yarda a walaƙaita ka da makamantansu. Wannan duk wanda ya san ciwon kanshi da inci bai rida a yi mai wannan. Duk abin da yake na haƙƙi da ƙa'ida zai cika saboda shi zamna lahiya. To Allah ka yi mana jagora, Allah ka taimaki wannan jagorori masu albarka, musamman ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, General Darme, President de la République du Niger. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ɗaukake sa, Allah ya kiyaye muna shi, da shi da Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, Allah ya taimake sa, Allah ya tsare sa, da ministrorinmu gaba ɗaya na jamhuriyar Niger, Allah ya tsare su, Allah ya taimake su akan ayyukansu, da gubernar gubernar na jihohin Niger gaba ɗaya, Allah ya taimake su, Allah ya tsare muna su, da conseiller consultatif, musamman ma president na conseil consultatif wato Dr. Mahamudu Haruna Jingire, da dukkan mambobi na conseil consultatif birni da ƙauye, Allah ka taimake su, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu, da ainihin prefe-prefe na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu, da ade-ade na jihohin Nijar gaba ɗaya, su ma Allah ka taimake su, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu, da sarakin gargajiya, uwayen al'umma, wanda kowa yana ƙoƙarin kawo tasa maslaha da ci gaban ƙasar Nijar, talakawan Nijar, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ƙara cusa mana tausayin talakawa a cikin zuciyoyinmu. Duk abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, Allah ka cusa shi a cikin tunaninmu. Duk abin da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar, talakawan Nijar, ko an ba mu shawararsa, Allah kakka zamnar da shi a cikin tunaninmu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.